Ƙarin harajin cire kuɗi daga na'urar ATM da Babban Bankin Najeriya ya yi na ci gaba da janyo cece-kuce a tsakanin al'ummar ƙasar. A baya, ga duk kuɗin da bai haura 20,000 ba ana zararwa mutum naira 35, lamarin da yanzu haka ya ninka har zuwa naira a 200 da ma 500 a wasu matakan. To wannan sabuwar dokar dai tuni ta fara aiki, kuma 'yan Najeriya na kokawa da wannan matakin, inda suka ce sun rasa ina za su sa ransu su ji daɗi duba da ƙarin haraji a fanni daban-daban da suke fama da shi. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Harajin nan dai abu ne da duk ƙasashen duniya da suka ci gaba ke amfani da su domin yi wa ƙasa hidima. To domin tattauna wannan batu mun gayyato muku masanin tattalin arziki Malam Yushau Aliyu, wanda zai kasance da mu nan ba da jimawa ba. Kuma akwai Mahadi Shehu, ɗan gwagwarmaya a tarayyar Najeriya. Malam Mahadi, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Malam Binta, barka da azumi, barka da yamma.
To barka muka dai. Kafin Malam Yushau Aliyu wanda zai yi mana fashin baki akan wannan sabuwar dokar, yadda ake cire kuɗi da ma yadda take shafan al'umma kai tsaye. A matsayinka na ɗan kasuwa, ya kake kallon wannan sabon matakin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A farkon buɗe wannan tattaunawa kin ce haraji wani abu ne wanda dukkan gwamnatocin duniya suke ɗora ma mutanensu, bi ma'ana haraji ba baƙo ba ne ba. Wannan gaskiya ne. Ko wanda bai da addini ya san akwai haraji. Masu bin addinin Musulunci da addinin Kirista sun san suna biyan haraji cikin sauƙi kuma babu damuwa. Da yawa suna biya ko da ba duka ba. Amma shi harajin nan, idan gwamnati ta ɗora ma 'yan ƙasa haraji, harajin nan kamata ya yi amfani da shi wajen me? Wajen gudanar da rayuwar wa'annan mutanen da ke biyan haraji. Tsarin mulkin Najeriya, wanda ita ce kan gaba yanzu muke magana, ya yi umarnin cewa dukkan wata gwamnati, tarayya, jiha ko ƙaramar hukuma, amfaninta guda biyar ne, ba na shidda. Amfanin gwamnati shine ta amfani da wannan harajin da take ɗora wa mutane, ta kare musu me? Ta kare musu rayukansu, ta kare musu me? Ta kare musu dukiyoyinsu, ta kare musu me? Ta kare musu mutuncinsu, ta kare musu me? Ta kare musu ‘yancinsu, ta kare musu me? Ta kare musu muradansu. Wannan shi ne aikin gwamnati ko ina a cikin duniya, kuma da haraji ake amfani da shi. Yanzu idan ka dawo Najeriya, in ka diba iya adadin kisan mutane da ake yi da zubar da jini da ake yi, shin harajin nan kwalliya ta biya kuɗin sabulu? In kana so ka san bata biya ba, ka je ka tambayi mai biyan haraji a Sokoto ko a Zamfara ko a Kebbi ko a Katsina ko a Kaduna State ko wurare daban-daban inda kisan rayuwar mutane, zubar da jini zama ruwan dare. Kun ga mutanen da ke wannan yankin na Najeriya, in ka suka ce suna biyan haraji amma ba su gani ba a ƙasa, suna da madogara. Sannan a ƙasar nan ne Najeriya kaɗai za ka farka duk abin da ɗan adam ke nema a Najeriya shi ke makansa. Mu ɗauki misali, za ka ga yanzu kowace unguwa an ɗauki mai gadi. Kowane layi sun ɗauki masu gadi, suna gadin rayuwarsu, suna gadin gidajensu. Bayan kasancewar kamata ya gwamnati ke kare rayuwar mutane, amma kare rayuwa da kare dukiya ya koma hannun mutane, suke ɗaukar 'yan banga, 'yan sa kai.
Amma Malam Mahadi, za ka gani baka ganin gwamnati za ta iya kare kanta ta ce ai duk waɗannan shi yasa ta bijiro da waɗannan matakan? Ina ganin kamar in za a mata adalci za a ce to bari mu jira mu ga me za ta yi a nan gaba. Amma kafin mu ci gaba, ina jin ka.
Na'am. To ai ba yau aka fara ba. Mu dai abin da muke cewa a yanzu dai ba gobe ba, Allah kaɗai ya san gobe. 'Yan Najeriya suke ba kansu kariya akasari. A yau ba gobe ba, ɗan Najeriya shi ke ba kansa ruwan sha. A yau ba gobe ba, ɗan Najeriya shi ke hidimar rashin lafiya in bai da lafiya. A yau ɗan Najeriya shi ke hidimar harkar ilimin 'ya'yansa ba gobe ba dai yau dai abin da muka sani kenan. Sai ka tambaya, to wai ina kuɗaɗen harajin? Ina kuɗaɗen da ake cewa
To za mu tambayi wannan tambaya ce da za mu miƙa wa Malam Yushau Aliyu, kuma kamar an yi min ishara cewa yana tare da mu. Malam Yushau Aliyu, barka dai.
Na'am.
Yawa, barkamu da azumi.
Yawa, barkanmu. Da farko ina son ka yi mana ƙarin haske akan wannan sabuwar doka ta cire kuɗi a na'urar ATM.
Yawa.
Menene ma wannan doka ta ƙunsa?
To, wannan doka ta ƙunshi cewa duka bankuna daga babban banki, duka bankuna akwai kuɗaɗen da aka yarda su rinka caza saboda bayar da ayyukan da suke ma al'umma. To, ita wannan doka da tana da haraji wanda bai kai wanda aka bayar a yanzu ba. To, wannan shine kawai bambanci saboda dama ai duk sanda ka ga
Malam Yushau, idan ka ce haraji, idan ka ce haraji da bankuna za su dinga caza don ayyukan da suke yi, me kake nufi da hakan?
Eh to, ai kama idan kika ɗauki kalmar Hausa na caza, wato caji ne, wato haraji yana nau'i nau'i.
Mhm.
Akwai harajin da yake kai tsaye, akwai harajin da yake kuma wato ta kaikaice, wanda ake ce ma direct da indirect taxes. Kamar yadda Malam Mahadi ya faɗa, ita ba a ma samun ƙasa idan babu masu biyan haraji. Haka kuma akwai haraji ɗin yana da nau'i nau'i, yana kuma da nasaba a ta wani ƙauli har da addini. Kamar misali, akwai addinan da suka yanke mabiyansu wani haraji da za su biya ko duk sati ko duk shekara ko kuma duk kuɗin da ya shiga hannunsu. To kin ga, amma idan aka ɗauki haraji a hannun gwamnati, amma idan aka ɗauki haraji a hannun gwamnati, to ana fa magana akan haraji wanda yake na gwamnati kai tsaye da kuma wanda hukumomi ko kuma ma'aikatu suke ɗora ma abin da suke saidawa saboda gwamnati ita ma ta ƙara harajin.
Ba na jin Malam Yusha'u ne.
Amma akwai wani tsari, wato wani principle da ake ce ma abin da ake ce mishi principle of quid pro quo. Wato shi wannan principle of quid pro quo shine principle of returns benefit. Wato duk sanda ɗan adam aka ce ya ba da haraji, to wannan harajin fa zai dawo ne ya masa aiki. To wannan shine ake samun bambance-bambance, musamman kuma mutane da suka kasa fahimtar cewa akwai tsari wanda masanin tattalin arziki wanda ake ce musu classical economics, wato kamar Adam Smith, yake cewa wato duk harajin da aka sa, duk wanda ke samar da wani abu, wanda ya zuba jari yake samar da wani abu a cikin tattalin arziki, to ba fa yana samarwa ba ne don ya shiga aljanna, yana samar da wannan abin ne domin ribar da zai samu a cikin abin da yake gudanarwa. Saboda haka duk sanda za a yi maganan haraji, to za ka ɗauki wani haraji ne yake kai tsaye na gwamnati wanda ya shafi kuɗaɗen shiga na wasu hukumomi waɗanda suka haɗa da hukumar tara haraji ta ƙasa, da hukumar kwastam ta ƙasa, da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa na ƙasa, da hukumar ilimi ta ƙasa. Duka irin waɗannan nau'i na haraji suna tafiya wajen gwamnati ne. So waɗannan su kuma haraji da ake ce ma charges, waɗanda ke samar maka da ATM machine, wanda suka sami kuɗaɗensu daga cikin banki, suka fitar da su, suka mai da su daloli, suka siyo da injinan domin su samar da damar da tattalin arzikin duniya ya zo da shi, wato musamman cire kuɗi da sa kuɗi, waɗanda kuma dama a cikin bankuna, babban aikin bankuna da doka ta kafa su shine su samar da sababbin kuɗaɗe. To kin ga idan aka haɗa waɗannan abubuwa ya dawo cewa banki an samar da shi ne.
Farko ya samar da sababbin kuɗaɗe, na biyu kuma ya bayar da dama ga wanda suka yi ajiya a cikinsa su rinka karɓan kuɗaɗensu suna mu'amala. Ya kuma zo da wani tsari na cewa su kansu kuɗaɗen da ake samarwa domin a yi mu'amala, samar da kuɗaɗen, in kuɗaɗen ne kaɗai za su yi ta yawo, to tattalin arzikin a yadda tsarin duniya ya koma dole sai an shiga manhajoji waɗanda za su sauwaƙe kasuwanci, su hana mu'amala na kuɗi kai tsaye, waɗanda tsarin da ake ce mishi cashless. To waɗannan abubuwa duk su suka taru, suka haɗu, suka koma wannan charges da aka fitar da doka, wanda ba abin da za a yi banki za ta yi ba da doka ba, saboda doka ita kanta yi ta. Saboda haka kuma mu'amalanta tsakaninta da 'yan ƙasa shi ma dole sai akwai doka. To wannan doka kuma akwai wakilan mutane na faɗin Najeriya, local government 774, waɗanda suna samar da dokokin da ya samar da dokan da banki, babban banki shi ma zai iya ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa domin gudanarwar harkokin bankuna a cikin ƙasa.
Malam Yusha'u Aliyu, ɗan Najeriya zai so ya san menene fa'idar wannan sabuwar dokar a kan shi.
To ai fa'idan ba na farko shi a samar masa da kuɗaɗen ga wanda yake da buƙata. Na biyu kuma fa'idarta shine shi ma ya daina mu'amala da kuɗaɗe, ya koma ya yi mu'amala da manhajoji waɗanda misali ai yanzu idan za ka yi siyayya, misali za ka ɗauki katinka ka je ka miƙa kati a baka, za ka ɗauki wayanka ka yi siyayya ka ta kuɗi, za kuma ka iya zuwa banki ka ɗauki takardun karɓan kuɗi na banki, shi ma ka yi siyayyan kuɗi. To amma babban fa'idan yana hannun su bankunan ne waɗanda suke samar da waɗannan hanyoyi na mu'amalar kuɗi wanda ɗan adam ba kai tsaye ya san yadda ake samar da su ba, musamman yadda kana zaune misali kana asibiti kuma kana neman gudunmawar kuɗi, sai kawai sai ka ji an turo maka kuɗi ta wayanka, sai ka ɗauki katinka kuma a cikin bankin ka biya kuɗinka. To kin ga an samar maka da wani yanayi mai sauƙi wanda kai baka san abubuwan da aka yi aka samar maka da wannan ba, wanda kuma yana da fa'ida a rayuwanka da ingancin iliminka da zirga-zirganka. To kin ga idan duk kika haɗa waɗannan fa'idojin sun karkasu ne.
Shi dai ɗan Najeriya za a iya cewa kai tsaye fa'ida da ɗan Najeriya zai yake gani da wannan sabon haraji shine kawai ya je ya sa katin shi ya cire kuɗi ko kuma ya yi irin transfer daga wannan bankin zuwa wannan. Malam Yushau Ali, zan sake dawowa gare ka, bari mu je ga Mahadi Shehu. Malam Mahadi, kana tare da ni?
Binta.
Yawa, ka ji bayanin da Malam Yushau Aliyu ya yi akan fa'idar da ɗan Najeriya zai ci ta wannan sabon harajin. Kai da kake hada-hadar kuɗi, menene za ka iya cewa yanayin na'urorin nan na cire kuɗi suke ciki a Najeriya?
To mu dai a matsayinmu na 'yan kasuwa, abinda kawai za mu ce shine la haula wala quwwata illa billah. An mana ƙofar rago, an mana da'ira, an ci duninmu, an fi ƙarfinmu, an yi mana ƙarfa-ƙarfa, babu yadda za mu yi. Haraji ya yi mana yawa. Ya zuwa yanzu duk wani kamfani mai zaman kansa na biyan karanci haraji guda 43, kuma ana ci gaba ake karanci haraji 43. Wannan harajin fa da ake cewa za a riƙa cirewa idan ka je an cire kuɗi a ATM, ya dawo yanzu hatta da mai rake, mai sai da rake, da mai sai da gwanda, da mai sai da ƙosai, da mai sai da doya, duka abin ya shafe su. Yanzu haraji ya ci dunin kowa, ko ƙauye kake.
Amma da bayanin da Malam Yushau Aliyu, in dai zaka sa kati Ya ciro maka kuɗi, kaga ko ya biya maka buƙata. To ko mai rake ko mai sai da gwanda ko ma masu bara akan hanya ne, wannan abin ya shafe su.
Ai ba shi ba ne, shi bayanin da ya shi ne cewa wannan na'ura da aka saya ta ATM, wasu suka saye ta, suka zuba jari, suke neman su samu fansa daga jarinsu. Ba laifi ba ne ka zuba kuɗi, ka zuba jari kana neman riba. Amma shi ATM mashin shekara nawa yake yi kafin ya lalace? Sai ka sami ATM ya shekara
Yawa shi ne dama nike son na ji wani hali suke ciki. Shin dan ya faɗi cewa za su baka sabbin kuɗi, shin suna ba da sabbin kuɗin kuma suna ma aiki yadda ya kamata?
sai ina kake ganin sabon kuɗi? Duk wanda ke zuwa ATM zai iya gaya maka cewa kishi 80% na kuɗin da ake bashi tsofaffin kuɗi ne. Amma mu dawo shi wannan ATM mashin da ake cewa wasu suka zuba jari, wasu suka sawo shi don su ci riba. Tsawon shekara nawa za ana cin riba? ATM mashin fa idan ka sa shi lami lami lafiya sai ya maka shekara 20. Shikenan sai a shekara 20 ana tatsakka. A shekara 20 ba a mai da wannan kuɗi ATM ba, ba kuma ci riba a kansa ba. Ni dai kawai abin na fahimta, an mai da 'yan Najeriya sanuwar tatsa. 'Yan siyasa suna so su ji daɗi, su walwala, su more, amma ta hanyar tatsar talaka. To matsalar shi ne ita ma tatsi sanuwa idan ana tatsatta, akwai wani lokacin da nono zai ƙare. In nonon nan ya ƙare, ina aka nufa? Allah kaɗai sai inda aka nufa. Kuma a ƙasa irin Najeriya, inda duk wanda ke da kuɗin shiga, akwai abin da ake cewa marginal propensity to consume. Wato ɗan adam ya yake sarrafa kuɗinsa idan ta zo ga wajen cimaka, wanda ke da kuɗin shiga, wanda ke da income, yana cinye kusan income ɗin shi gaba ɗaya. So a ƙasar da ake da marginal propensity to consume is 100%. Duk wanda ke da kuɗin shiga cinye su yake gaba ɗaya saboda biyan bukatunsa. In aka samu wannan halin, it means ƙudurinsa ne kuɗin ya aje kuɗin ajiya saboda gaba ba zai iya saving ba. Idan ba zai iya saving ba, ba zai iya zuba jari ba. In ba zai iya zuba jari ba, ya zama ɗan kallo. Duk ƙasar da aka farka cewa tsiraran mutane ne ke iya zuba jari, tsiraran mutane ne ke iya aje kuɗi a asusu, sannan akasar mutane suna cinye abin da suka samu, wannan ƙasa ce wadda ta gurgurce, rarrafe take yi, ba inda za ta kai wallahi. Kuma shi haraji ba hauka ba ne ba, ana diba yanayin da halin ƙasa yake ciki, ko a ƙara haraji ko a rage haraji. Amma ita Najeriya kullum a ƙara haraji, a anshi haraji, a kwaci haraji, a durmi haraji, a cusa haraji. Duk ƙasa mai irin wannan tunanin ita ce ƙasar da ake ce ma za ta yi fargar jaji. Fargar jaji shine sai an filla kan sai a gane cewa ashe babu rai. Wannan shi ne halin da ake ciki. Wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah. Kun kai talakawa gwiwa, kun tatsa talaka, kun tatsa mai kuɗi, kun tatsa ɗan kasuwa, kun tatsa ɗan makaranta, ba wanda ba ku tatsa. Saboda mi? Saboda ku ji daɗin rayuwarku. Saboda mi? Saboda ku gina gidaje manyan manyan, ku kai 'ya'yanku ƙasashe wasu su yi karatu. Saboda mi? Ku gina gidaje, ku tara dukiya, ku sai jiragen sama da na ruwa, duk a tara. Ƙarshen dai tuka tuka tik.
Malam Mahdi, zan sake dawowa gare ka. Malam Yushau Aliyu, Babban Bankin Najeriya ya ce ya ɗauki wannan mataki ne domin kyautata yanayin yadda ATM machines ɗin nan suke aiki a Najeriya. Kana ganin wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafen da Mahadi ya yi yanzun nan za a iya magance su?
Wato ai an baro shiri tun rani ne. Menene aka baro shiri tun rani? Abin da yake cinye dukiyar mutane a cikin tattalin arzikin ƙasa shine rashin daidaita farashi a cikin tattalin arzikin ƙasan. Wato duk tattalin arzikin ƙasan da hauhawan farashi yake farkawa ya ƙaru, to kullum ya ƙaru fa to ya raba ka da wani abu ne wanda kake amfana da shi. Kuma idan aka samu wannan yanayi, to abubuwan za su ci gaba da taɓarɓarewa ne.
Wannan ɓangaren kenan. Ɓangaren su wannan haraji da kuma samar da kafafen cire kuɗin. Akwai bayanai da ƙididdiga da aka samar a cikin kashi 100 na triliyoyin kuɗi wanda suke madaran kuɗi, wato cash, wanda ake mu'amala da shi a faɗin Najeriya. Kashi 80% ba ta ATM mashin ake cire su ba. Ana karɓan su ne ta wannan POS ɗin da aka samo shi daga baya, wanda kuma kamar yadda nakan yi bayani, shi POS ɗin nan point of sales ne. Ya kamata ne duk wanda yake kasuwa to ya mallaki wannan, saboda in an zo kasuwanci, wanda ya zo siyayya ya cire kuɗi kai tsaye, kuɗin ya koma cikin bankinsa. Yana cikin tsare-tsare da ƙasashen duniya suka yi na abin da ake ce ma kasuwanci ba da madaran kuɗi ba, wanda ake ce masa cashless. To idan kika ɗauki kashi 80% na kuɗaɗen da ake cirewa a POS, to za ki iske cewa 'yan kasuwa waɗanda suka karɓi wannan POS tun kafin a ɗaga wannan farashi su ne suka fara ɗaga yanayin da aka ga cewa ashe akwai kuɗi waɗanda ake iya samu ta ɓangaren cire POS. Saboda a cikin yawan POS mashin da suke yawo sun fi yawan ATM mashin. Su kuma ATM mashin da kika gansu, duk inda ka ɗauki POS, ba wai kuɗin POS ɗin, sorry, ba wai kuɗin ATM mashin kawai kake biya ba. A'a, kana biyan kuɗin lantarki da yake aiki, kana biyan kuɗin sabis da yake aiki, kana biyan kuɗin wanda yake ɗauko kuɗin yake zubawa. To saboda haka yana da kyau duk abin da aka yi na bankuna, lallai bankuna suna ba bankin da ke faɗi a faɗin Najeriya. To abin da ya sa kuma ba bankin da ke faɗi a faɗin Najeriya, to ai shi ne jari hujjan. Kamar yadda na faɗa miki, waɗannan bankuna an ƙirƙire su ne domin su samar da sababbin kuɗaɗe ba kuma su faɗi ba. Kuma duk abin da za a yi a cikin dokokin da aka ba babban banki dama na Central Bank Act, a cikin waɗannan dokoki ne wanda wakilan mutane ne suka samar da dokokin da aka ba babban banki wannan dama na ya ƙara irin waɗannan charges saboda tafiyar da sabon ci gaba da aka samu na manhaja na digital economy, wanda hanyoyi ne waɗanda idan kika kula alƙalman ma da aka samar na ci gaban na bunƙasan ci gaban tattalin arzikin ƙasa da ake ce musu a GDP, za ki ga ɓangaren sadarwa su suka fi samun wannan tagomashi, saboda kasancewan yanzu haka ni ɗinnan da nake magana da ke da Gabon da zuwa Abuja, kin ga kuwa kuɗi ne ke ta tafiya. To irin waɗannan abubuwa su ne talaka ya kamata ya fahimta. Na farko, duk mu'amalar da zai yi a banki ya gane cewa kuɗin Najeriya ita kanta ba kuɗinsa ba ne, kuɗin ƙasa ne, kuma shi ne ake ce masa legal tender. Kasuwanci kuma da ya zaɓa zai yi, wanda kamar yadda na ce miki daga POS, za ki iske a wannan wuri in ka cire 5,000 zai ce maka ₦200 za ka bayar, a wancan wurin zai ce maka ₦300 za ka bayar, a wancan wurin mai tausayi ne ya ce ₦100 za ka bayar. Saboda haka waɗannan ɗabi'u na mutanen ƙasan shi ke daɗa ta'azzara ƙirƙiro mu gwamnatoci hanyoyin samun kuɗi, wanda in kin kula ai akwai dokan da babban banki ya so ya ƙaƙaba again, wato na cyber security levy, wanda aka yi ta kai komo akan ta yaya in an karɓi wannan kuɗi na cyber security levy, saboda in an karɓa to waye zai ije, kuma in an aje wani amfani za a yi da shi. Kuma idan ba amfani da haraji kamar yadda na ce miki da wannan nau'i da aka san haraji da shi ba, wato na principle of quid pro quo returns benefit, wato in ka ba da haraji to ya dawo ya maka aiki, aikin da ake tunani wanda ake tunani ya samar.
Na farko shine bankunan su samar da kuɗaɗen wanda suka daina samarwa a cibiyoyin ATM. Za ki ga ATM kamar guda biyar sun haɗa kai. To wannan akwai hukumomi a ƙasan waɗanda ya kamata su kula da waɗannan abubuwa, ba ma mutanen ƙasa ba. Kafin mutanen ƙasa akwai standard organization, akwai Consumer Protection Commission, waɗanda su ne ya kamata su auna su rinka ba da shawarwari lokaci-lokaci a madadin 'yan ƙasa ga waɗannan hukumomi wajen daidaita abin da ba zai ma tattalin arzikin illa ba, saboda zai ma ƙarfin mutane illa a cikin kasuwa.
Malam Yusha'u Aliyu, daga cikin dalilan samar da wannan ATM, kamar yadda Mahadi ya yi magana, kai ma ka gasganta cewa mafi akasarin waɗannan na'urorin ba sa ba da sabbin kuɗin nan da aka ce an samar da su ne domin su ba da sabbin kuɗi. Ba ka ganin wannan sabuwar dokar za ta sa mutane su dinga guje ma amfani da wannan na'urar tunda dai ba sa biyan buƙata?
A'a, bari in gyara, wato ba fa an samar da automated teller machine, an samar da su ne su samar da kuɗaɗen da ɗan ƙasa za su karɓa domin su gudanar da ƙananan ƙananan mu'amaloli na kuɗi wanda yake samun su lokaci-lokaci. Kamar yanzu za ka hau mashin na naira 30, za ka sai masara na naira 50, in ga baka buƙatar kai ATM a cire maka naira 100 bayan abin da za ka yi na naira 50 ne.
A'a, ba POS nake magana ba, ba POS nake magana ba, shi ATM din nake magana.
ATM. Shi nake miki magana. Shi ne nake miki magana. Ba a samar da ATM machine don su samar da sababbin kuɗaɗe kawai ba. An samar
Yana daga cikin dalilan, yana daga cikin dalilan da aka samar da shi, amma Malam Mahadi, kasancewar shi ɗan kasuwa, ya ce kaso 80% na kuɗin da waɗannan na'urorin suke fiddawa tsaffin kuɗi ne. Kuma gashi yanzu ga haraje-haraje da suka yi yawa.
Eh, shi ne na gaya miki, wato ba a yi su samar da sababbin kuɗaɗe ba. Duk kuɗin ƙasar legal tender ne, ƙin karɓar tsohon kuɗi ko sabon kuɗi kuma laifi ne a tattalin arzikin ƙasar a ƙarƙashin Central Bank Act. Amma abin da muke cewa, bankunan ma da suke samar da ATM ɗin ba duka nau'in kuɗin ƙasan suke samarwa ba. Ba sa samar da naira ɗari ɗari, ba sa samar da naira hamsin hamsin, ba sa samar da naira ɗari biyu.
To za a iya cewa an gudu kenan ba tsira ba?
Eh, abin da ake kullum idan kana wanzami, kin san an ce bai san menene abin da ake ƙoƙari duk a dokokin nan shine a daɗa tsanantawa akan cashless, wato ma'ana mutane su koma su ci gaba da ma'amala ba kuɗi, saboda abin da yake rataye da yin sabon kuɗin. Yanzu misali naira 20, idan kika ce a je a buga naira 20, shin in ke ne yar kwangila, nawa ne za a baki ki naira 20 din Najeriya? Za a iya baki naira 20 ki naira 20? Za a iya baki naira 50 ki naira 50? To duk kin ga irin waɗannan abubuwan ba za su taɓa yiwuwa ba. In za ka yi naira 20, ƙarshen ta sai ka biya naira kusan 1,000 in aka gaya maka takardar da za a nemo da chemical ɗin da za a nemo da injin da za a yi amfani da shi da duk abubuwan da za a yi. Shi yasa kuɗin ya tashi a ake kiransa wato a matsayin fiat currency, wato duk kuɗin da za ka yi amfani da kuɗin da ya fi darajar kuɗin ka buga kuɗin ya zama fiat currency, wato kuɗaɗe waɗanda suke da zargi a kansu. To amma idan ƙasa ta zama tana da yawa kuma ya zama kamar matsayin Najeriya, ita cash based economy ne. Abin da ya sa ta zama cash based economy, in za ka sai gida ma a Najeriya, an yi lokacin da sai dai ka ƙirga kuɗi cash ka mika. In za ka sai mota, sai ka ƙirga cash ka mika. To waɗannan abubuwan suna sa kuɗaɗe su yawa a waje, su ƙone, mutane a kai su. Yanzu da aka yi lissafi fa, Hajiya Binta, 'yan ta'adda kaɗai a Najeriya an samu sun yi kasuwanci na sama da triliyan 2 da biliyan 500. Waɗannan kuɗaɗe cash aka yi su, ba an yi su ne a cikin bankuna ba. To kin ga irin waɗannan yanayoyi shi kan sa a daɗa ba da dokokin da zai sa mutane su ci gaba da mu'amala da sauran kafafen kasuwanci a madadin yin amfani da kuɗi, wanda kuma bankin.
Abin da na gaya miki cewa lallai yana da kyau a kula da marasa ƙarfi a cikin tattalin arziki, waɗanda su ne galibi suke amfani da kuɗaɗen ƙasan wajen duba irin harajin da za a sa da girman shi da kuma kasancewan su wanda za su samar da kuɗaɗen ta kafofin automated teller machines wanda ake ce ma ATM, su iya samar da su kuma su tsare su sannan su rinka sawa.
Malam Mahdi Shehu, ƙungiyar Serap ta yi barazanar maka babban bankin Najeriya CBN a gaban kuliya muddin bai janye wannan mataki na ƙarin haraji ba. Kana daga cikin 'yan Najeriya da za su goya ma Serap baya akan wannan mataki?
Ko ka goyi baya, goyon bayan banza ne. Ko ka kai ƙarar bankin babban bankin Najeriya kotu, ka kai ƙarar banza ne. In ka shigar da ƙarar yau, a ƙaddara za ka samu nasara, sai an shekara 22 ba a gama wannan kes ɗin ba. Shi kes ɗin ya fara daga ƙaramar kotu ta High Court a Najeriya. Kafin ya je babban kotun ƙoli ta Allah ya isa, ƙaranci sai shekara 22. Saboda ka ɓata lokaci ne, kuma babban bankin Najeriya ba ta 'yan Najeriya suke yi ba, kawai ta kansu suke yi. Wannan fa duk wani haraji da an ɗora tsakanin banki da mutane, kashe mu raba ne. Saboda in banki suka ɗora ma ɗan Najeriya haraji, idan suka samu kuɗin shiga ta wannan harajin, ai kuma suna ba gwamnatin tarayya ko na jihohi kaso daga cikin wannan ribar tasu. Saboda haka wannan kashe mu raba ne. Kuma ni ina son in wata shimfiɗa. Shi fa haraji ko da wani suna ka kira shi, duk irin wankin da kai mashi da guga, duk irin starch da ka sanya mashi, duk irin ƙyalƙyalin da ka kira shi, haraji dai na da tasiri, yana da rana, yana da asali, yana kuma da dalili. Ƙasar Najeriya ita kaɗai ce ni dai na sani a duniya wanda duk abin da ɗan Najeriya ke buƙata na rayuwa, wallahi gwamnati ba ta yi masa. Mu ɗauki misali kamar guda biyar. Magana ta ilimi a Najeriya, in dai kana so ɗanka ya ilimi mai inganci mai tasiri, sai je ka kai shi makaranta ta kuɗi. Makarantun gwamnati sun mutu murus, akasarinsu sun mutu murus. To gwamnati ba ta ɗanka ilimi ba. Idan ba ka da lafiya, ba ka ba zuwa asibitin gwamnati, in kuma ka je, you are on your own. In ɗan Najeriya bai da lafiya, kashi 95% sai dai su je asibitoci masu zaman kansu biya kuɗi. Ruwan sha, duk ɗan Najeriya shi ke ba kanshi ruwan sha. Akasari 'yan Najeriya kashi 10, kashi 90% suke sama ma kansu ruwan sha. Sannan in ka ɗauki harka ta tsaro, kowane layi yanzu an yi gate. Akasarin kowane layi an ɗauki 'yan sa kai, 'yan banga. 'Yan Najeriya suke ba kansu tsaro. Saboda ka menene amfanin harajin da za a baka da in baka a ƙasar nan ne kaɗai fa yunwa za ta kashe mutum? Babu wani tarihi da aka wanda in kana jin yunwa akwai inda za ka je a kare maka mutuncinka a baka abinci kyauta. Babu. Saboda haka ɗan Najeriya ya mutu da yunwa, ya mutu da fatara, ya mutu da ƙishi, ya mutu da datti, ya mutu da jahilci, ya mutu da rashin lafiya. Gwamnati na ta sa ido, amma dai kullum ana tunanin ya za a tatse shi, ya za a ɗora mashi haraji, ya za a kwalkwale shi, kuma ya za a rufe mashi baki kada ya kuka, kada ya koka, kada ya ce ba a yi mashi daidai ba. Wannan shine halin da ake ciki. Wannan harajin da ake ɗorawa ya shafi 'yan kasuwa kai tsaye. Ni kasuwanci nake yi. Na san cewa da idan ka ɗauki naira miliyan 500 ka je ka sawo magani, aƙalla za ka wo tirela uku. Yanzu in ka ɗauki naira miliyan 500 ka je sayan magani, kamar ni mai kasuwancin magani, baya cika mani kanta. Wannan miliyan 500 wanda ke man tirela uku baya cika mani kanta yanzu ta magani. Sannan maganin da ake saidawa naira 1,000 yanzu ya koma naira 23. Akwai na 1,000 ya koma naira 17,000. Akwai na 100,000 ya koma naira 500,000. An cinye jari, an kwalkwala jari, an kare 'yan kasuwa, haraji ya firgita 'yan kasuwa, mai zuwa ya saya, sayan ya gagara.
Wai ina hukumomin Najeriya ke so talaka ya sa kansa? Ina suke so 'yan kasuwa su sa kansu? Ina suke so masu kamfanin su sa kansu? Wai ko dai so ake gaba ɗaya kasuwancin ya koma hannun 'yan siyasa, siyasa hannun 'yan siyasa, tsaro hannun 'yan siyasa, komi ya koma hannun 'yan siyasa. Sun koma 'yan kwangila, sun koma magina, su ke da jiragen sama na haya, su ke da jiragen sama na hawa, su ke da jiragen ruwa, su ke da komi. Me ina ake so talaka ya sa kansa ne don Allah?
Malam Yushau Aliyu, waɗannan zarge-zargen da Mahadi Shehu ya lissafo yanzu na daga cikin babban abin da ke sawa ake tada jijiyoyin wuya a cewar a Najeriya idan aka ɗaukar wannan mataki na tatsar kuɗaɗe a hannun jama'a amma kuma ba a aiwatar da abin da aka yi alkawarin yi musu. Shin kana ganin a wannan karon kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
A tarihin haraji na ƙasan an ta karɓan haraji da jangali da irin haraji na gargajiya wanda har ya jawo juyin juya hali aka samar da wasu wanda suka ɗauki aƙidar siyasa na faɗa da harajin da yake da asali da masarautun gargajiya. Kuma wannan harajin ya koma ya zama hanya ce da 'yan jari hujja suka zo da demokradiyya suka kuma tsara yadda za a samu kuɗaɗe. Shi kuma kuɗaɗen nan duk wanda bai fahimci tsarin jari hujja ba zai ta wahalar da kanshi, ya ce addini ne, ya ce kaza ne, ya ce kaza ne. Amma a zahiri abin da jari hujja take shine ka kalli ƙasar Amurka, ka kalli shugaban da aka zaɓa Donald Trump, ka kalli wanda suka kashe kuɗi ya samu mulki, ka kalli yadda ake titirniya akan haraji, ka kalli ƙasar China, ita kuma ka kalli Xi Jinping, ka kalli ƙarfin jam'iyyarsa, ka karɓi tsarin haraji da aka samar da irin tsarin da suke da shi su kuma waɗanda ba jari hujja ba. To duka in ka auna ka dawo Najeriya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ƙasar da aka kashe tiriliyon 45 a kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya kaɗai, wanda wannan kuɗi tiriliyan 45 na naira wanda aka samar in aiki za a yi da shi na zahiri, abinda mai shi talaka zai kalla, wato kafin fa a ce biliyan 1 sai an yi miliyan miliyan su dubu. Shi ma kafin ka ce tiriliyon 1 sai ka yi biliyan biliyan so dubu. Kafin ka ce tiriliyon 1 sai ka yi wannan biliyan biliyan shi ma so dubu sannan ka samu tiriliyon. Saboda haka kuɗaɗen da ƙasar take samu ta ɓangarorin haraji da sai da man fetur da sauran hanyoyi, kuɗin in dai ba su biya buƙata ba, to babu abin da biliyan 100 zuwa tiriliyon 1 zuwa tiriliyan 2 za su canza. Sai dai kawai abin da muke tunani, wannan tsari abin da ya haifar da shi ruɗin mutane da ruɗin wanda ba su fahimci tsarin ba kuma suke ƙoƙarin su fahimtar da mutane, wanda ya kai mu ga halin da muke da ciki a yau, wanda ya samar da hauhawan farashi, wanda kuma babban banki da kansa yake ƙoƙarin ƙara kuɗin ruwa duk wata, in banda wannan tsakanin da aka sake fasalin yadda ake fitar da Consumer Price Index, wanda mu muna cikin wanda muka ba da shara cewa babban banki to a wannan karan ba ta inda ya kamata ya ƙara kuɗin ruwa har sai an fahimci sabon tsarin da hukumar ƙididdiga ta fito da shi na auna wato Consumer Price Index. So irin waɗannan abubuwa da suka yi yana da wahala a samu mafita, saboda tattalin arzikin Najeriya bai ƙare a birane ba, ya faro ne daga ƙananan hukumomi, kuma ƙananan hukumomin nan duk da ake magana akwai inda babu ko ATM mashin, kuma ko akwai shi ma babu bankin da zai ɗawainiyar zuba kuɗi a kan shi. Akwai garuruwa na kasuwanci a cikin ƙasan, irin gari kamar Saminaka, a ce an shiga an fasa banki an kwashe kuɗin cikin banki, kuma ana tunanin a samu bankin ya aiki da irin waɗannan. Saboda haka Najeriya yanzu POS ne yake a ƙasa. Saboda haka idan ma mutane za su koma su natsu, a koma a yi magana akan POS wanda shi ne mutane suka fi riji'a da shi a matsayin ƙaramin bankin su.
Malam Mahdi Shehu, kafin mu yi sallama, ta wace fuska kake ganin wannan sabon harajin zai iya kawo inganci ga yadda al'amuran wannan ATM ɗin da muke ta magana a kai?
A ni da in ba da wannan asa, gwamma in gaya miki cewa duk ɗan ƙasar Amerika in ya biya haraji yana ganin haraji a ƙasa. Ɗan ƙasar Germany in ya biya haraji yana ganin harajinsa a ƙasa. Ɗan ƙasar China in ya biya haraji yana ganin harajinsa a ƙasa. Ɗan ƙasar Saudi Arabia in ya biya haraji yana ganin harajinsa a ƙasa, because aƙalla dai ana kare mashi rayuwarsa, ana kare masa mutuncinsa, ana kare masa 'yancinsa, akwai ilimi ingantacce, akwai kiwon lafiya ingantacce. Amma mu a nan wurin ba ko ɗaya. Saboda ka duk wani tsari da za a kawo, tsari ne kawai na fin ƙarfi, na ƙwaƙwalar dukiya da ƙarfin tsiya, na yi ma mutane a ringizo, na yi ma mutane da'ira, na yin ƙwace, saboda akwai mulki a hannun mutane. Daɗin abin dai gobe na da saurin zuwa. In ta zo kuma sai ta tuna shekaran jiya, sai ta tuna jiya, sai ta tuna yau, sai ta yi ma mutane kuɗin goro. A tantance wanda ya zalunci ya ga zalunci, wanda aka zalunta ya yi murna, wanda aka danne ma dukiya ya yi murna, wanda aka na fin ƙarfi ya ga ashe fin ƙarfin nan taimakon sa aka yi aƙalla ranar lahira.
Ta madalla, Malam Yushau Aliyu, mun gode ƙwarai da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Malam Mahadi Shehu, kai ma godiya gare ka, da fatan za ku kasance da mu idan muka sake lalubar ku. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, Binta Aliyu Zurmi da na kasance da ku nake muku fatan alkhairi daga nan Bonn.